Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين, وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Kada ya manta muna cikin isa na tarihi da Allah yake ba wa annabinsa dangane da wasu samari da suka shiga kogo. A cikin abin da ya wuce baya na labarin, sun yi shawara, sun haɗa kai cewa za su bar gari, za su tafi inda za su tsira da addininsu, sai suka faɗa kogo. Da suka shiga kogon suka yi addu'a, kuma a take Allah ya karɓi addu'a su, ya bantar da su, ya sa su bacci. Sun yi bacci na tsawon lokaci da ba su san wani lokaci ba ne ba ma. To yanzu an tashi daga baccin. Sun tashi daga bacci, shi sa Allah yake cewa wa kadhalika, kamar yadda muka aikata musu, ma'ana muka aikata abin da ya wuce a baya na yi musu bacci, baccin da muka battar da su na rana ta fito, in ta fito mu ce kar ta sake ta kalli kogon da suke, don kada zafin ranar ya tada su, ta kokauci. Shekara kusan 300 rana tana fitowa amma ba ta isa ta kalli kogon ba, kuma in za ta faɗi ba ta isa ta faɗi ta fuskar kogon ba. An ce kar ta yi haka, ƙarni uku aka tafi a haka. Allah ya ce to kamar bayan yin wannan to ba asnahu, sai kuma muka tada su lokacin tashi yayi. Ba asnahu ai qaznahu, muka tada shi daga, muka tashe su daga wannan baccin, mun tashe su liyata sa'alu bainahum, dan su yi tambaye niya tsakanin su, wani ya tambayi wani ko sashi ya tambayi shashi. Me za su tambaya? Kam labistum, shekaru nawa kuka zauna? To wannan lamun lamul illata ne ko kuma lamul aqiba ne? Akwai abin da ake cewa lamul illa, wanda an ce an yi kaza dan kaza. Ya ce ba asnahu liyata sa'alu, to Allah ya tashe Ashabul Kahfi ne kadai ba wata hikima sai dan su tambayi junansu abin da za a faɗa? Ko kuwa lamul mun an faɗa haka to ya zama lamul illa kenan. In ko lamul aqiba ne, a mun tashe su dan a ƙarshen lamari a cikin abubuwan duk da za su tattauna, su tattauna lokacin tsawon zaman da suka yi. Kaga wannan ba lamul illati ba ne, lamul aqiba ne. Wannan kuma ya zo alqur'ani da yawa, kamar yanzu faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazanan. Mutanen iyalin fir'auna da matarsa, shi da iyalansa sun tsinci Annabi Musa. To sun tsince shi liyakuna lahum aduwwan, sun tsince shi dama can suna sana dan ya zama maki gare su ne? A'a, su ce suka qurrata aini li wa laka la taqtulu. Su sun tsinci Annabi Musa dan ya zama sanyin rai gare su, amma a ƙarshen lamari me ya faru? Sara adu wallahu. To kaga lamu sayrura kenan ko kuma lamul aqiba. To wannan shi ma ba'athnahum, mun tashe su liyatasaalu bainahum, dan su yi tambaye niya tsakanin su. Kam labistum? Qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin su bayan sun tashi, wani ya kalli wani kai, wai kwana, wai wannan zaman da muka yi shigowar mu nan zuwa yanzu wani lokaci aka samu? Kam labistum?
Zuwa wani lokaci muka zauna? Sai wasu shashi suka ce labisna yawman, a yini ai ba zai wuce yini ɗaya ba, saboda sun shigo farkon safiya, kuma sanda suka farka suka ga rana ta kusa faɗi, ko ta wasu suka zaci ta faɗi suka ce yauman, sai wasu suka ce a ba da yau dai, ko dai ɗan yini ne, ba'arin yaumi, ba a cika yini ba don ga rana ba ta faɗi ba, saboda haka rana ba ta faɗi ba, yauman aw ba'da yawmi. To abin da wasu ka faɗa kenan, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Me yasa? Saboda sun ga rana bata faɗi ba, da haka sai suka kalli bacci irin na al'ada. Bacci irin na al'ada ai bai wuce haka, bai wuce tsawon yini in yayi tsawo, in kuma bai tsawo ba ya zama wani yanki daga yinin, ba haka yake ba? To wannan suka kalla. Kuma dalilin da yasa suka ce yinin ko ba'arin yinin, da suka kalli kansu ba su ga abin da ya canja da za su kallo wata tsawon shekaru ba. Da yanzu da suka farka sun gansu duk da furfura, tunda an ce fitiyatu ne, ko suka ga wani abu daban wanda yake irin wanda in ya shekara 300 zai same shi, ai ba za su ce yawman aw ba'da yawmin ba, kaga ba su ga wannan ba kenan. Da haka sai suka ce yawman aw ba'da yawm. Alu, sai wasu kuma daga ciki ba waɗannan ba. Kaga yanzu mutum nawa ne ya magana? Mutum biyu. Yawwa, wanda ya fara tambaya mutum ɗaya ya ce me? Ya ce kam labistum, shi fatawa yake yi. Ai ku zaman da aka yi ɗin nan ya ɗau wani lokaci? Sai wasu suka ce kai yini ɗaya ko kuma ba'arin yini. Sai kuma wasu duk suna jin su, su ba su yi magana ba, sai suka ce rabbukumu a'lamu bima labistum. Ai wannan magana da kuke ta yi, Allah kaɗai ya san zaman da muka yi. To su me suka hanga, me suka shaƙa har suka ga sun zauna wata mudda da tafi wadda aka faɗa ɗin? To aga la'alla ko da ilhama, ko kuma sun ga ɗan wani abu canjin amma bai da yawa, wanda lalle wannan yake ishara da ya fi baccin yini ɗin. Suka ce dai kawai rabbukumu a'lamu bima labistum, kai Ubangijinku shine ya san irin tsawon zaman da kuka yi, amma duk zancen ma yaushe ne da yaushe ne da tsawon me duk ku bar shi, mun tashi yunwa muke ji. Saboda rayuwar da aka kaddara musu, wadda aka ɗauke yunwar, aka ɗauke ƙishirwar, aka ɗauke gajiyar, ta ƙare da farkawarsu. In ba haka ba shekara 300 in ka tashi ai to ko subhanallah. Eh to ai hikimar ce ta Allah ta isa wallahi. To in ba haka ba yanzu kai in ka kwana 7 ko kwana 10 baka ci abinci ba, ya za ka ganka? Ai ƙwarangwal za ka so ka zama duk sai kai rinja rinja haka. To amma inda za ka san ɗan adam, ka san abinci ba shi ne Allah ne ke sa sinadarin rayuwa cikin abinci, ka ci shi sai ka rayu, ba wai shi abincin ba ne. To ai su ba abincin amma sun tashi lafiya sau da jikinsu. Ka gani? Haka sai suka ce Allah ne ya sa. To tunda sun tashi yanzu sai aka dawo musu da rayuwa ɗabi'i ta ɗabi'a, sai suka fara jin yunwa, sai suka fara jin suna da buƙatar abin da rayuwa take buƙata. Sai suka ce fa ba'athu ahadakum bi wari'ikum hadhihi. Kun ga duk a daina wata maganar labisna ko yau mana yau muka zauna goma, kawai ku aika mutum kawai bi wari'ikum hadhihi da wannan yan kuɗin naku, ku aika shi. Ina za ku aika shi? Ilal Madinati, zuwa wata Madina. Ba a faɗi madinan ba, Allah bai faɗi wurin ba, sai dai wasu suna cewa sunansa wai baniyatu ɗarɗus ko ɗarɗus ko ɗarƙus. To duk dai ana nan dai, wanda bai zo a cikin hadisi ingantacce ba, bai zo kuma a cikin alƙur'anin ba. To kaga ya zo a tarihi, ya yiwu haka, ya yiwu ba haka ba, Allahu alam. To suka ce ka tura, a tura wasu zuwa cikin gari, ko wani daga cikin ku ku aika shi zuwa cikin gari da wannan yan kuɗin na sai sun shigo garin da yan kuɗi. Eh, shi yasa dai ko mun ta, ko da akwai tsoron Allah, to babu laifi a ɗan nemi canji. Eh to ai to kaji irin imanin irin waɗannan mutanen, amma ba su yi zubar da kuɗin ba.
Eh, sun shigo da kuɗin su kogo. Shi yasa ma suka ce fa ba'athu ahadakum bi waraqikum hazihi, ku aika waninku da wannan yan kuɗin naku ilal Madinati, zuwa binni. To wai su mutanen nan, kaga da wannan kalma fa Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin manyan malamai suka hango cewa mutanen nan su bakwai ne. Su bakwai ne. Na ɗaya, ƙala ƙa'ilo, wani daga cikinsu, mutum ɗaya kenan. Kaji ɗaya da ya ce kam labistum, ƙalu, sai wasu ɓangare, kaga shi aƙallul jam'i salasatu, to mutum uku kenan aƙalla, to uku kenan ga ɗaya huɗu. Da aka gama sai ku ce a ƙalu rabbukum, waɗansu daban wanda suka ce Allah ne kaɗai ya san, kaga uku, wasu uku kenan, to ya zama su bakwai kenan. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka wasu malamai suka istinbadi, amma wannan bai zama nassi ba, saboda ko aƙallul jam'in da aka hango ba shine aƙallu ba. To in ya zama a kasarun nefa, tunda yakan wuce haka, ko su 100 ne ƙalu za a ce. To da haka amma dai hasashe ne wannan, Allahu alam. Shikenan, ku aika wani daga cikin wannan, daga cikin mutanenku, ilal Madinati, ya shiga zuwa birni. In ya shiga, falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya zo ya yi duba ya ga wane irin abinci ne mafi tsarki wanda zai siyo mana. Subhanallahi, ga yunwa, ga hali da ake ciki, amma in ya shiga kakka siyo mana kowane abinci daga abincin da ba halali ba. Shine azka ta'aman din. Ya nemo ba abinci mafi daɗi ba, ba a tsaye ba, ba a hala ba, a zaka mafi tsarkin abinci za ka siyo mana, kasu sa wa haram a cikinsu bayan duk wannan tsawon mudda ɗin. Fal yanzu ayyuha azka ta'amun wal yatikum bi rizqin minhu. To kaga ɗan uwa, haka ake so mutum ya zama yayi kardado na abin da zai zama halali, wanda zai sa a cikinsa da wanda zai ba wa iyalinsa, komin halin da yake ciki. Ka san wasu daga cikin mutane suna cewa wai larura ce ta kai su su ɗora hannunsu zuwa haramun, ko a aiki ko kuma babu matsatsi matsatsi, ba abin da za mu ci ba, shi ne ya sa za mu nema ta kowane hali don mu samu. A'a, ka kalli waɗannan mutane, Allah na baka hikaya, a cikin kogo suke, ba abinci, shekaru suka yi ma ba abinci, sun tashi da yunwa, amma suka ce in an je a nemo a zaka abin, ba kowane abinci za a kawo musu ba, in ba a same shi ba a bari. To ai kaga lalle ba hujja ga wanda zai ce saboda kawai yana cikin abu shikenan bari ya nemi kuɗi ta ko ina ya samu dan ya rayu. A'a, Allahn da ya halicce ka, ya gayyato ka wannan duniyar, kuma ya sa dokoki na cewa ba na son kai kaza, ba na son kai kaza, idan ka bar neman haramun ɗin ba zai fasa arzuta ka da halalin tasa ba. Akwai ba tsayawa ba ne dai a ta magana, amma akwai misalai da yawa a cikin wannan wanda zai ba wa ɗan adam haka ɗin, misalin haka. Amma dai a tsaya ɗan uwa, lallai abinda duk ba a same shi ta halali ba, to ta haram ɗin ma ba za a same shi ba. Shine ka'ida, abinda ba a gane ba. Idan ka ce ta haram ɗin ne, sai ka buga aiko kana sa hannu, ka yi ta nema ta halali, ka miƙa hannu nan, ka miƙa hannu nan, yaƙi. Kana miƙawa ta haramun sai ka danƙo, sai ko gashi ka samu. Ba shaidan ya yaudare ka ba, ka ce ashe ta nan ne wajen samun ba, can ma ba hanyar samun bace ba. To kaga wannan da ka samu ta haram ɗin, wallahi billahi da ka yi haƙuri daidai wannan lokacin, ta halal ɗin ce za ta samu, ba ta haram ɗin ba a daidai wannan lokacin. Saboda idan ba a yassare maka ita kanta ka samu ta haramun ɗin ba, ba wai dan ta haramun ne yasa ka samu ba, sai kai ta yin ta haram. To yanzu masu neman ta haramun ɗin ba ga suna da yawa ba, suna cikin tsiya kuma, ko ba ga haka ba? Masu neman ta haramun ɗin cewa ta ƙarfin tsiya, ga suna nan har yanzu kuma da tsiya. To kawai ko ta haramun ko ta meye, ba za ka samu wannan abun ba. Idan kaga ka same shi ta haramun, an jarrabe ka ne kawai. Amma da ka yi haƙuri a daidai wannan lokacin da ka samu arzikinka ya zo, in ma ka bari ka yi haƙuri ka karɓe shi ta halali ko karɓa ta haramun. Kissa Umar ta bayyana haka. Umar bin Khattab ya taho yana tare da hadimi, ya tafi shi kaɗai, zai shiga cikin wani gida, sai ga wani bawa ya taho, sai ce Umar, Amiral Mu'minin, bari in riƙe maka wannan abin hawan. Sai ya riƙe masa.
Akwai takunkumi da Umar ya sa sabo a jikin abin hawan nasa, sabo dirhami 2 ya siye shi, ya sa wa abin hawan nasa takunkumin. Da ya shiga gida suka yi ta hira, suka yi ta hira da abokin hirarsa, sai zuwa can sai tuna ai ya bar wani bawan Allah a wajen riƙe da abin hawansa. Sai ya ba da dirhami 2 ya ce aje a kai masa a ce yarhamukallah, an gode. Ana zuwa sai aka tarar da ga abin hawan amma ba takunkumi, ya cire takunkumin. Sai aka da aka ya Umar, sai ce Allahu akbar, Allah ya riga ya yanka masa sai ya ci dirhami 2 a wurina, maimakon ya haƙura ya karɓe shi ta halak kuma ya gaggawa ya karɓe shi ta haram. To kai ba haka ne, duk sanda ka bi wata hanya ba daidai ba ka samu, to daidai wannan lokacin da ka yi haƙuri wallahi a gidanka za a yi masallama a baka. A gani? To da haka ayi haƙuri, ayi haƙuri, sai da haƙuri, amma ba a kai ga haka sai da haƙuri. To wala tikum bi rizqin minhu, falyanzur ayyuha azka ta'aman. Ya kamata wanda ya shiga ya nemo mana abinci mafi tsarki wanda babu gurɓata ta haramun a cikinsa. Falyatikum bi rizqin minhu, ya zo muku da abinci da za ku ci da wannan kuɗin. Falyatikum, ya zo muku bi rizqin, da abinci, rizqin abinci ne a nan. Minhu ay min hadhihi dirahim, daga wannan dirhaman ku je a siyo mana abinci. Wala yataladdaf, amma ya yi takatsantsan, ya yi saɗaf saɗaf, ya shiga gari, kada ya bayyana a shi shine wanda suka tafi ɗin nan, ya ɓadda kama, kada ya nuna shi shine wane wanda muka shiga kogo. Wala yushiranna bikum ahada, kuma in ya shiga kada ya bari wani ya shaida shi. Kada ya zama shigarsa ta sa ish'ari nuna cewa muna nan ga wani ɗayanmu nan ma ya zo. Kada wannan yayin da zai yi ya ɓadda kama. To shi dai abin da suka faɗa kenan yanzu. Sun tashi daga bacci, sun ji yunwa, sun tura da abin da ya rage musu na kuɗi cikin gari a je a samu musu abinci. Amma in an je a nemo na halak, kuma wanda ya je ya yi taka tsantsan kar a gane shi. Wannan shine abin da Allah ya ba mu hikaya a nan, sai kuma mu ji hikaya ta gaba.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Sai suka faɗi illa, ma'ana suka faɗi dalili da yasa suka ce kar a bari a gane, kar ku bari wasu su gane ku. Me yasa? Innahum, su waɗannan mutanen garin, ai ahlul Madinati, wannan mutanen garin, in ya zaharu alaikum, an yi tsaliwa alaikum, idan suka gano ku, to ɗayan biyu zai faru. Ko dai in sun gane mu su ce mu koma addinin kafirci, ko kuma su kashe mu. Ƙa'ida su kenan kawai. Duk wanda ya bar ya fita daga milla irin tasu ta kafirci da bautar gunki, in aka kama shi, ko ya ce ya dawo ya tuba, ko kuma a take a kashe shi. To shine sai suka ce innahum in yazharu alaikum, in suka gano ku, yarjumukum ay yaqtulukum birrajmi, za su jajjefe ku dan kisan ma da suke yi da jifa suke yi, wulaƙancancin kisa suke yi, aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su dawo da ku a cikin addinin su. Ɗayan biyu abin da zai faru kenan. Shi yasa muka ce ku bi a hankali dan kar su gane mu. Sai suka ce walan tuflihu izan abada. Kun gane wani abu nan? Suka ce idan suka gane ku za su jefe ku, za su kashe ku. To sun yi wata magana a nan da suka ce za a kashe su? Ba su ce komai ba, sai suka wuce cewa ko kuma su dawo da ku cikin addininsu. In kuka bari ku suka ce za su dawo da mu cikin addininsu, wallahi har abada ba mu da rabo duniya da lahira. To amma da suka ce ko a kashe mu, ba su ce in an kashe mu wani abu ba, ko mu gane ba, ba su yi ta'aliki ba, sai da suka zo akan auyi idukum fi millatihim. Shi yake nuna cewa idan an kashe mu lafiya lau, abin da suka yi kawai sun raba mu da ita wannan duniyar, wannan ɗan kejin, za mu shiga yalwataccen wuri, za mu rabauta. Amma idan dawowa muka yi addinin su, lan tuflihu abadan izan. Da haka duk mutum da ya rasa wani abu domin riko da addininsa, ya san cewa bai rasa komai ba.
Amma ya sani idan har ya rasa addininsa ko na ƙasu ko a imaninsa ya samu wata tawaya, to lan yufliha idan, in dai ya mutu a haka abadan ma bai zama mai rabo ba. Wannan karatun abin da yake faɗa kenan.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
To, wakadhalika ai kama ba'athnahum, kuma kamar yadda muka tashe su ɗin nan, mun gaya muku mun sun yi bacci sun tashi yanzu. To kamar yadda muka tashe su kuma a asarna alaihim, ai tala'ana qaumahum alaihim, mun tsinka yadda mutanensu a kansu, abin da suke gudun ya faru. Ba sun ce ka ba a hankali kada a gane ba, Allah ce a asarna alaihim, sai da muka tsinka yadda mutane suka gane su. To yanzu nan kaga kuma sun fito an gane su. To amma me yasa aka gane su? Me yasa Allah ya ce a gane su? Sai Allah ya faɗi dalilin. Yace liya'lamu anna wa'adallahi haqqun. Ya faɗi haka ya sa an gane su dan su jama'ar da suka gane su su tabbatar da alƙawarin Allah gaskiya ne. Saboda har yanzu jama'a ta canja a lokacin da suka bayyana a wannan garin, ba waɗancan jama'a ba ne 300 ai duk an mutu, wani ma sun mutu, wasu ma sun mutu, wasu ne daban. To har yanzu ana bautawa ba Allah ba, wasu kuma suna bautawa Allah. Ba su san cewa garin ya canja ba ma da suka je akwai muminai sannan, amma kuma akwai kafiran dai waɗanda ba su yarda za a yi tashin alkiyama ba. Shi sa sai Allah ce sai muka tsinka yadda su, muka ganar da mutanen garin cewa mutanen da kuke ta jin labarin su fa sun shiga kogo, ga su nan. Ko da meye suka gane din Allahu alamu. An gane tunda dai ba faɗa za su yi ba, su ba su faɗa ba. Wakila wasu suka ce da irin kamar su da shigar, to shekara 300 ba da kayan wannan shekara 300 suka shiga kogon ba. Ko yanzu kai mutum ya shiga da wannan kayan in shekara 300 ya dawo, inda Allah ya raya mutanen garin, ai ba za a ga wannan wata babbar riga ba watakila. An daina wannan watakila ko makamantan haka, ba irin kayan da yake nan ba. To in ka fito da kayan sai a ganka wani ba wai ai wani daban. To watakila wani to ta shiga ko wani abu ne daban, ko kuma wani abu ya canja a jiki daban, ko kuma dai kamar yadda tarihi ya fi faɗa cewa wannan kuɗin da suka ce a je a siyo kaya, kai ka san shekara 300 ai ba shi ake kashe a garin ba, ba shi za a kashe ba. To da suka zo suka nemi cewa za su sai wani abu, mai siyarwa ya kalli kuɗi ya ga kuɗi ne kamar irin a ce irin kuɗin mutan da, haka za a fasara shi, ba irin wanda ake kashewa ba. Kai ina ka samu wannan, ko kanzi ne ko wata taska ce a ƙasa, domin narkakken azurfa ce, ai wariki aka ce, alwariki kuma azurfa kenan. Saboda haka ita ce. To wannan ko wata taska ce ka samu? Ya ce a'a kuɗi na ne. Shi ba daga nan ya gano cewa ba garin daidai yadda ya sani ba ne. Dan a masu tarihi can irin tarihin nan dai, ka san Ashabul Kahfi sun sha tarihi. Eh, sai dai ka bi a hankali, duk wasu abubuwa kwashe-kwashe ne. Tunda a irin wannan kwashe-kwashen wai sai shi wanda ya shigo ɗin nan da ya ga jama'ar din sun canja, gari ya canja, ya ce kai wai hauka nake ne, wani abu ne ya same na hauka ko duk wannan dai bai zo ba dai a tarihi. Kadai dai Allah ya ce sun gano su, bai faɗa mana ma nan da dalilin suka gano su ba, sai dai kawai alama ta fi ga a ce da kuɗin, tunda Allah ya faɗi cewa an shigo za a sayayya da kuɗi. Kuma lalle shekara 300 da wani abu, kamar yadda za mu ji zaman nasu, lalle zai zama kuɗin sun canja. To kallon wannan zai iya ba da wani kilu na alama da za a gane cewa akwai wani abu. Dan kila aka ce da shi wannan ya ga bai yarda da mutum ba, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi wajen sarki. Cewa ga wani gashi gashi gashi. To su kuma sarkin da ya matsa shi da tambaya sai ya faɗi gaskiya, eh mu ne kaza, mu ne kaza, kuma ya ga gari ma ya canja, abin da ake tsoro da watakila yanzu babu. To sai ya faɗa a sanna dai alaihim, Allah ya ce dai kawai mun sa an gane su, mun sa an gane su kuma liyalamu anna wa'adallahi haqq, dan su san cewa Alƙawarin Allah, su masu shakka da ƙudurar Allah cewa zai tashi mutane, a'a, ko ba zai tashe su ba, to gashi ya tashe su, ga wasu sun yi shekara 300 kuma sun tashi. Wannan alama ce ta iko na Allah da cewa in an mutu ma za a tashi. Allah ya ce dan ya zama su san alƙawarin mu gaskiya ne, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma su san lokaci na tashin alƙiyama la shakka fiha, babu shakka, babu wani kokanto a ciki. Iz yatanaza'una bainahum amrahum, iz din wannan ma'amuli ne li'a atharna, ai atharnahum iz yatanaza'una, sanda muka ritsin kayar da waɗannan mutanen nagari akan su gano Ashabul Kahfi. A wannan lokacin mutane na ta jayayya akan lamarin mutanen Ashabul Kahfi din. Shi ma jayayyar malamai sun kai kawo akan to akan me mutanen suke jayayya. Wasu suka ce akan cewa da aka gano su din shikenan, sai wasu suka ce to arnan cikin garin sai suka ce to ai kawai abin da za a yi mu gine wurin inda Ashabul Kahfin yake, dan ka san akwai saɓani. Shi su Ashabul Kahfi din da bayan an gane su ɗin nan sun koma cikin kogo sun ci gaba da rayuwa ko baccin ko mutuwa. Da hadisi bai zo ba duka, ko babu ingantaccen, babu aya bata zo ba, ko babu wani ingantaccen hadisi da ya zo cewa ga abin da ya faru bayan koma wasu kogo. Sun koma ne sai wasu suka ce sun koma suka roki Allah ya sake mai da su su yi baccin, suna nan suke suna baccin. Wasu kuma suka ce sun koma an ɗauki ransu. Amma dai abin da yake nuna da yawa cewa suna dai cikin sun koma ba su dawo sun yi rayuwar gari ba. Akwai abin da ake shakar ƙanshin haka cikin ayoyin, domin waɗannan masu jayayyar da suka zo an ce sun koma cikin kogon, sai suka ce tuko mu gina ƙofar kogon. Sai ce kamar yadda aya za ta gaya mana haka a gaba. To wannan suka yi wannan jawabi, suka ce a arnan suka ce ai gini, ko musulmin suka ce a mu sai dai a masallaci. Kaji biyu. Wasu suka ce kuma a tanazu'i jaye da suke yi sanda lamarin Ashabul Kahfi ya bayyana, sai wasu suke cewa to yanzu waɗannan mutanen kun san ko adadin kwanakin da suka zauna, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya tanaza'una amrahum, sai suke ta wato musanyen yayu akan zaman da suka yi. Wasu kuma suka ce ba akan zaman ne suke musanyen yayu na tattaunawa ba, akan wasu su nawa ne ma a ciki can ba a sani ba. Wasu suka ce a tanaza'una bainahum ɗin nan da suka tashi ta ake ta yi, to wai waɗannan shekara 300 ba bacci suka yi ba, mutuwa suka yi aka tashe su. An gane? Wasu ce a bacci ne. To wannan dai duk munaza'a ce. Allah ya ce faƙalu, to sai Allah ya ɗauko mana ɗaya daga cikin mahallin na jayayyar, ya ce faƙalu, sai mai tafsiri ya ce alkufaru, sai kafiran ciki suka ce ubunu alaihim bunyana, kawai ku gine ƙofar kogin saboda kawai ka a shiga a dame su, ko kuma ginin ma an yi shi a ginin irin wurin bauta-bauta irin tasu, saboda suna cikin mutanenmu, su suke cewa ai asalinsu can mutanenmu ne, sun yi harka irin ta mutanenmu kafin su canja. Za ka to a gine kogon kawai a yi musu fasali irin namu. Wasu ka ce a ba haka ba, ba za a yi wannan ba, ai muminai ne na Allah, kamar yadda za mu ji a gaba, alal ladina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. To rabbuhum a'lamu bihim. To wannan rabbuhum a'lamu bihim, Allah sai ce kai ubangijin Ashabul Kahfi shi ya san halin da Ashabul Kahfi suke ciki, ko na adadi ko na zatin su, ko kuma na zaman da suka yi, ko kuma na halayen da suka riske su. To wannan magana ta wace ce? Ta Allah ce ko ta tana cikin masu jayayya ɗin nan? Misali, wasu su ce a yi kaza, wasu su ce adadin nawa suke, wasu su ce kwana nawa suka zauna, sai wasu suka ce rabbuhum a'lamu bihim, Allah kaɗai ya san su, kawai ku bar waccan wannan jayayyar. To kaga in an faɗi haka zai yi maganar su mutanen ne, mutanen garin ne kenan. Amma wasu suka ce lala lala, wannan maganar Allah ce. Me yasa ta zama maganar Allah? Da suka yi ta wannan maganganun, Allah ya zo yana ba wa annabi labarin maganganun da duk suke yi, sai kuma yake gaya wa annabinsa ba su sani ba, rabbuhum a'lamu bihim. Ai ubangijin Ashabul Kahfi duk abin da suke faɗa kawai faɗa suke, mu muka san ya suke da zatinsu da adadinsu da kwanakinsu, duk mu ne masana. To wannan zai yiwu maganar Allah ce.
Alal ladina galabu ala amrihim, sai waɗanda suka yi rinjaye akan lamarin su Ashabul Kahfi din, sai suka ce, su ne muminai kenan, lanattakhidanna alaihim masjidan. Ai kaga daga jin masallaci ai ka san sai mumini. A kawai mu gina masallaci a gefen kogon a ringa bautar Allah, tunda bayan Allah ne a cikinsa. To kuma kaga ba a faɗi a cikin Alƙur'ani wanne aka yi ba, ginin aka yi ba masallaci ba, ko masallacin aka yi ba ginin ba kawai ba, ko ba a yi ma yi duka ba, duka Allahu alam. Amma dai abin rinjaye tun da wannan ne na ƙarshe maganar da Allah ya yi shiru, to masallacin aka yi zai ɗauku zuwa haka. To.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
Allahu akbar. Sai ƙulu da salas, ni kabbarar da nake yi a nan, wato yanzu an gama ba mu labarin sun farka sun shiga cikin gari, kuma ba sun ko sun da cikin kogo, wasu sun ce a gina kogon, wasu sun ce a masallaci, duk an gama wannan. To sayaquluna salasatun, da sannu za su ringa cewa mutanen nan su uku ne. To wannan magana fa ba ta waɗancan mutanen na zamanin su bace, kuma Qur'ani ya tsalle da mu, jirgin sa ya taso ya sauka zamanin Annabi. Yanzu wannan ta maganar da Yahudu da Nasara ne da mumine na lokacin manzan Allah ake. Shi ne na ce Allahu akbar. Ba waccan tattaunawa ba ce. Sai ƙuluna, da sanu za su ringa cewa, domin wannan sinin sai ƙuluna ai tambaya aka zo aka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wai Ashabul Kahfi ɗin yaya haƙiƙanin lamarin su yake. To shine sai Annabi Allah yake bashi labari, ya ce su Yahudu da Nasara da yake sun rubuto tarihin, sai ya ƙuluna, za su ringa ce maka ai su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudun shine karansu. Wasu kuma daga cikinsu aka ce waɗannan maganar Yahudawa ce, su kuma Nasara su ce a'a, ya ƙuluna arba'atun ai khamsatun sadisuhum kalbuhum, su mutum shida ne, na bi na a'a na su biyar ne, na shidan su karan. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Wasu kuma mumine kenan, su kuma maganar su su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu. Haka za ka ringa ji suna gaya maka ya annabin Allah. To kul, gaya wa duk waɗannan masu maganganu, rabbi a alamu bi iddatihim, ce ne Ubangiji na. To daga jin wannan ai ka san lokacin Annabi Muhammad ake ko rabbi a alamu bi iddatihim, tunda a wancan ai su Ashabul Kahfi ba wanda yake musu wahayi, bare a ce musu ɗaya daga cikin su ake wa magana, Annabi ake wa magana. Ka gaya wa masu wannan maganganun, Yahudu da Nasara da su ma mu'minan gaba ɗaya, ka ce rabbi, Ubangiji na, a alamu, shine masanin haƙiƙa, li'iddatihim, da adadinsu da zatunsu da kwanakin da suka yi da duk abin da ya faru gare su. Ma ya alamuhumu illa qalil, ba wanda ya san wannan in ba kaɗan ba. Abdullahi dan Abbas da Aliyu dan Abi Talib suka ce muna cikin kaɗan ɗin. Eh, suka ce su bakwai ne, su bakwai ne, adadinsu su bakwai ne. To saboda haka sai ya zama kuma abin da zai nuna kamar su bakwai ɗin ne a cikin ayar za a iya hango shi. Allah sai ya ce sai ya ƙuluna, da sannu wasu za su ringa cewa su uku ne, na hudunsu kare, wasu kuma su ce su biyar ne, na shidansu kare. Sai Allah ce rajman bil gaibi, jifa a duhu suke kawai. Ai ka san jifa a duhu ko? Ka samu baka samu ai baka sani ba. Eh, to sai ya ce waya ƙuluna, wasu kuma su ce sab'atun, su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu. Sai Allah ya shiru, da shi bai ce rajaman bil gaibi din ba. Kaga an yi wa wancan biyun sifa rajaman bil gaibi, wannan kuma ba a bar shi da wannan ba. To dan haka idan aka samu mugayara da abin da aka yi sifa, to wannan ya saba wa wancan. To shikenan, ashe su bakwai din ne, na takwas ɗin su karansu. Dama kuma maganar muminai ce, su ne suka tsaya kan haka, to su suka dace kenan.
Amma Allah ya ce qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhu illa qalil. To sai fala tumari din ta kamala.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
To, yayin da tattaunawa ta yi yawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da sha'anin Ashabul Kahfi, shikenan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya dakatar da Annabi dangane da ya ci gaba da sauraron ma maganganu akan Ashabul Kahfi daga wasu kowaye ba. Shi sai ya ce falatu mari, kada ka sake tattaunawa, kai jayayya, ka yi magana fihim a cikin tanin Ashabul Kahfi. Kada ka yi sake wata magana da mutane wani abu daban banda abin da aka gaya maka yanzu. Ko wani ya zo da ƙari, rabu da shi da ƙarin, abin da kake da shi ya fi nasa. To ai kaga baka da magana da kowa. Hasbuka ma qasasna alayka min sha'anihim. Abin da muke gaya maka ya ishe ka ya annabin Allah. Fala tumari fihim illa mira'an zahiran. Kada ka sake yin magana da wansu daga cikin mutanen Yahudu ko Nasara illa mira'an zahiran, sai dai abin da yake bayyananne, tattaunawa bayyananniya ita ce kuma wannan wanda muka sauka maka a cikin Alkur'ani. A cikin wannan gaya musu, in suka maka tambaya kana da amsa. Wala tastafti fihim minhum ahadan, kada ka sake ka nemi fatawa, kar ka nemi ƙari na wata magana kan Ashabul Kahfi na wani kowaye, don abin da kake da shi yafi nasa. Wannan shine abin da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ayo inda wasu suke hawa wata matattakala su darje. Wala taqulanna li shay'in, Allah ne yake magana da annabinsa. Wannan hani ne Allah yake hana annabinsa, ya ce la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. To amma hanin wani iri ne? To a nan take akwai hani na haramci, yana da maratibu daban-daban, amma duk wannan ba shi ba ne. Wannan sunansa nahayu irshadin, hani ne na shiryarwa. Masoyi ne yake magana da masoyinsa, kuma da wani irin kalami da wani irin siyaki wanda bai gane ba sai ya ga kamar fada ko wani abu ake wa annabi a nan. Amma in ka ga yanda abin ya taho, kai ka san wato shiryar da shi ake yi, ana shiryar da waninsa da shiryarwar da ake masa, sannan kuma shiryawa ma wata iri. Dubu mana, an zo tambayar annabi ne dalilin saukar wannan ayar, kissa Ashabul Kahfi, sai ce gobe ku zo zan baku. To yana takama da mai magana da Allah ne, Allah ya san masanin komai ne. Wannan ta ce ya ce ta sa ya ce ku zo gobe zan gaya muku. To shine Allah yake cewa la taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka ce zaka doshi wani abu da zaka yi, ka ce zaka aikata shi gobe, sai dai ka cuɗanya wannan magana taka ka ce da mashi'a Allah, ka ce in Allah ya so. To ka san yadda abin yake? Da aka tambaye shi, to an hana shi, an ƙi gaya masa maganar, aka ce me yasa baka ce insha Allah ba? Sai da aka kwashe labarin kaf aka gaya wa annabi. Ka gane irin abin yadda yake. Kaf an gama bashi labarin nan ma ai mun gama jin labarin, shi ma ya gama ji, an gama bashi labarin. Sannan sai aka ce to nan gaba ya annabi na, in za ka yi wani abu irin wannan, ka tinga cewa insha Allahu da baki. An san insha Allahu tana nan a zuciyarka, amma fito da ita, fito saboda ai koyi da kai al'ummarka. Ba a ce lima lam taqul insha Allahu ba, shine abin da zaka kawai mahalli. Me yasa da aka ce baye ka baka ce insha Allahu ba? Ba wannan ake magana ba. Amma gaya masa abin da duk yake son ya ji, an gama. Sai aka ce to nan gaba Ya masoyi, idan za ka yi magana ka ce in na so, ka fito da ita a fili, saboda annabi insha Allahu a zuciyarsa ai tana nan dama, amma to ka furta ta, shi zancen naka tun da shi ma ya fito fili, ita ma insha Allah fito da ita fili, ka ce insha Allah illa an yasha Allah. Wa dhkur rabbaka iza nasita, ka ambaci Ubangijinka ya annabin Allah da cewa insha Allah din, in ka manta ma ka faɗa, to duk sanda ka tuna ma faɗi daidai ne. An gane? To a nan ne malamai na fiqhu suka allaka hukunce-hukunce na insha Allahu a cikin magana da hukunce-hukunce da ainihin ƙadiyya. Cewa yanzu idan mutum ya magana ya ce zan yi abu, wallahi zan yi tafiya, sai na ce insha Allahu. To gobe na ce gobe zan yi tafiya, da usafiran na gadan insha Allah. To in goben ta yi ban tafi ba, ba kafara, saboda wannan insha Allah da na faɗa ba zan yi kafara ba. Amma inda ana zare ta sai kafara. Shi yasa ita insha Allahu tana kare mai faɗarta daga barin faɗawa cikin kuskure ko ƙarya. An gane? Shi yasa Annabi Musa da ya ce, annabi Hadir ya ce ba za ka iya haƙuri ba, ya ce a sace jiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amran. Za ka same ni, ya yi alƙawari wanda yake kamar rantsuwa ne cewa ina mai haƙuri, ba zan saba maka lamari ba. To ya haƙuran a gaba ba sai da ya magana ba. To kuma insha Allah ta kare shi, ba za ka ce ya kuskure ba, dama ba ya ce insha Allah ba, haka ne. To amma fa kanka ce insha Allah tana shiga cikin komai kuma, kan masu rowa su fake da insha Allah. Eh, ka ce ka zo zan baka gobe insha Allah. To da ma can kai baka yi niyya ba, sai ka lalubo insha Allah ka makalawa abun. Kaga ba zai je ya ce kai, in ya ce kai alƙawari ka ce ba na ce ma insha Allah ba. To a'a, lokacin da zaka faɗi insha Allah, Allah ya san da gaske kake insha Allah wannan ce, ko kuma insha Allah ta kariya ce. An gane? Haka akwai insha Allah ma ta tabarraki. Ita insha Allah ta neman albarka ce kawai, ba ta da hukunci a cikin duk irin waɗannan. Annabi ya faɗi, ya yi ta ai. Da annabi ya shiga makabarta ya ce salamu alaikum dara ƙaumin muminin wa inna insha Allahu, lalle mu insha Allahu za mu zo mu riske ku. To wannan insha Allahu ta tabarruki ce, tunda dama can ya so ɗin ma ya ce kowa sai ya mutu sai ya riske su. Faɗin insha Allahu wannan tabarrukan ne, sa sunan Allah ne a cikin magana, tabarrukan ne. Haka akwai abubuwan da insha Allahu ba ta shiga, akwai kuma abubuwan da ko za ka ce ko ka ce insha Allah ba za ta yi aiki ba. Malamai jumhur sun tafi akan cewa irin wannan insha Allah da ba a kafara in an faɗe ta, sai wadda aka sadar da ita da magana. Yanzu in ka ce wallahi zan tafiya gobe, kai shiru, sai bayan kwana biyu kuma baka tafi ka ce insha Allah, a ka raba su da magana. A wajen jumhur sai ka sada su da wallahi da insha Allah su haɗu tare lokaci guda. Ko da wasu sun ce ɗin suna iya rabuwa, Abdullahi dan Abbas ya ce ko bayan shekara tana aiki shi a wurinsa. To amma da yawan jumhur sun ce a sai idan ta zama mausula, kuma shi a cikin nan ma ko ta zama sadaddiya da insha Allah ta ka sadaddiya da maganar ka, ita ma banda wasu abubuwa, banda a saki. Yanzu ka ce ke na sake ki insha Allah. To su faƙihai musamman Imamu Malik da irin su Sa'idu bin Jubair, irin su Sa'idu bin Musayyib, irin su Makhul, irin su manya-manyan tabi'ai dai su Qatada, duka sun tafi akan cewa za su aje maka insha Allah kama taka ta saku. Amma su Imamu Shafi'i, su Abu Hanifa fa da riwaya daga Ahmad, su suka ce a bata saku ba, wannan insha Allah ta ɗauke sake. Akwai rigima. Su dalili to dalili shine Su Imamu Ahmad ko kuma su Imamu Shafi'i, dan shi Imamu Ahmad yana da magana guda biyu, yana tare da Malik a wata magana tasa cewa insha Allahu bata sa auren yaƙi mutuwa ba. To amma masu cewa dalilin cewa insha Allahu auren bai mutum ba, suka ce ai akwai hadisi, manzo Allah sama ce man halafa ala yaminin wa qala insha Allahu lam yahnus. Hadisin Tirmidhi ne, cewa wanda duk ya rantsuwa akan wani abu da ya rantse sai kuma ya ce insha Allah ba zai kari a wannan rantsuwar ba, in bai yi abin ba, ba kafara misali. To wannan shi ne hujjarsu. Amma jumhur ko kuma irin su Imamu Malik suka ce a'a, ai wannan hadisin magana yake akan rantsuwa ga magari, ba rantsuwa irin wannan ba. An manta yana cewa abu guda uku yin magana ko da wasa ko da me kai sun zartu a ciki, kuma akwai aure da saki, akwai ‘yantarwa, su uku kenan. Ba za ka je haka kawai a ɗaura aure ba sai an gama ka ce wasan kwaikwayo ne ba da gangan nake, wallahi ya ɗauru. Ba kuma za ka zo kawai ka ce na sake ki, sai an gama ka ce ha ha ha, ai kawai na faɗa miki ta saku wallahi. Jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun, haka annabi ya ce. Daka da kuma bawanka ka kalle shi yema wani abu ka ce na yanta ka, sai ta kai da gangan nake ba, ya tafi ya yantu. To saboda haka to yanda wannan yake haka, in ka ce insha Allahu, to sai faƙihai suka ce yanzu da ka ce na sake ki insha Allahu, ba ka allaka abin da mashi'a ba, to yaushe za mu yi ta zama mu ga Allah ya so ko bai so? Mu ba mu sanin gaibu ba, ko ya so ko bai so ba din ba mu sani ba. Saboda haka kai dai da ka faɗa za mu yi amfani da zahirin magana ka mu sakan ma ita kawai insha Allah, kuma ka dawo da ita. To da haka ma gaskiyar magana shine a nan, magana ta ƙarshe akan wannan, duk wanda ya yi wannan ko da ya ji waɗansu ɓangarorin maganar ya yi haƙuri ya batta a tasa kun, saboda idan kowane ɓangare yana da hujja ba za ka iya cewa na bai daidai ba, amma ka yi haƙuri a bata tasa kun saboda bin a hawaɗu shine mafi kewaye wa saɓani. An gane? Wa dhkur rabbaka idza nasit, ka ambaci mashi'ar Ubangijinka, ka allaka ta ya annabi Muhammadu da maganarka, idza nasita, a bisa kaddara ko da ka manta baka ce insha Allahu din ba. Wa qul, ka ce ase an yi hadiya ni rabbi li aqraba min hadha rashada, ka ce ina fatan Ubangiji ya shirye ni zuwa abu mafi kusa da wannan, wato akan wannan magana kenan. Wasu ka ce a ai abin da yake nufi a sai an yi hadiya ni rabbi la aqraba min hadha rashada, da sannu Ubangiji na da kuke wannan magana ta Ashabul Kahfi zai shirye da ni zuwa abin da yake mafi ban mamaki na mu'jiza wanda zai bani daga wannan din da kuke magana ta ainihin Ashabul Kahfi. Ya ko bashi din, ya bashi, ya je da shi Isra'i. Shi yasa ma wani daga cikin malamai yake cewa surorin nan guda uku a jere suna da wani abin mamakin gaske na ƙudurar Allah wanda ya kamata a ce kar a wuce ba a kakkalle su ba. Na ɗaya, suratul Isra'i da muka baro, ita ce daga ita sai wannan. Akwai Isra'i da annabi da aka yi da mi'iraji. Annabi an yi Isra'i da shi, ya yi tafiya, tafiya wata iri, tafiyar da ya yi ta wadda wani ɗan adam a doron ƙasa bai yi irinta ba. Wannan abin mamaki ne. Ya je ya ga annabawa waɗanda sun rigaye shi sun zo, kamar yadda ya tabbata a hadisi, annabi ya yi sallah ma tare da su, sun zo sun haɗu a Baitul Maqdis, ya gansu, ya zama limami gare su sallallahu alaihi wasallama. Wancan maganar ta cewa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, Allah da ya riƙe alƙawarin annabawa cewa in sun riske annabi za su bi shi, to wannan ya haƙaƙa ya tabbata, duk da ba su riske shi a rayuwa ba ta zahiri, ta jiki da tsoka da rai, to ya haɗu da su a nan masallacin Baitul Maqdis, kuma ya shiga gaban su yana limami, sun bi shi. Kaga an dan duk wanda ka sa shi a gaba a sallah, ka yadda ya zama a gaban ka a wurin Allah. Imana ai shi sa sai an duba, domin wanda Allah yake fara kallo shine liman ɗin, sannan a zo a kalle ka kai mamu. Idan sallar liman ta ɓaci, ta mamu fa, ko mun tsaftarka, ko mun tsayawa, ko mun cafewa da kafewa da kai, taka ta ɓaci.
Saboda liman ɗin shine a gaba, shi ke riƙe da linzamin sallah. To da haka annabi ya musu sallah. To lalle suratul Isra'i ta zo da abun mamaki, har ma yanda an ce wasu suka kasa jurewa daga musulmin ma, saboda girman mamakin abin da tafiyar da aka yi. An gama sallah ya shiga gida, kuma ya fito da asuba an yi sallah da shi, kuma yake ba da labarin cewa na je kaza, na je kaza, na je kaza, na je kaza. Ai wa mu'minan wasu zuciyarsu sai da ta rawa, Qur'ani ma ya ba da labari. An gane? Su kuma kafirai suka samu abin tattauna, yawa yawa mun samu abin da yau sai kowa ya gane annabi Muhammadu muna cewa da ba daidai yake faɗa ba, kowa sai ya gane ba daidai yake faɗan ba. Wai nan sun samu abin da za su nuna, suka yi ta sawa ana zo a tambaye shi wai kaza, ya ce eh haka, yau zai ji tsoro ne, ya ce eh haka aka yi din, ya ambata. To kamar yadda tarihi ya zo, sai suka nemi tabbas ɗin cewa in dai ya je, to su ai suna tafiya tafiyar watanni su je garin, ko wata guda da wani abu su je garin, sun san yadda Baitul Maqdis masallacin yake, duk yadda suka yi, kuma sun san annabi bai taɓa zuwa ba. Suka ce sifanta mana yadda yake in ka je. Aka tara mutane, ya ce to shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je Baitul Maqdis, ai abin da ya kai shi Baitul Maqdis ubangijinsa ne ya gayyace shi. A wannan halin gaba ɗaya ruhinsa da gaba ɗayan tunaninsa yana tare da ubangijinsa. Yaushe zai tsaya kallon daidai kusurwa kaza ta masallaci, me can kuma me can kuma me, amma ya san ba za a bar shi ba. Ya ce to aka taru, to wuri kaza ya ake, sai Jibril ya ɗauko kawai hoton Baitul Maqdis, kaga eh o wuri kaza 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 ne, eh to wuri kaza wuri kaza, da ya haka sai ga wurin wuri kaza kaza ya wasafa tsaf. Suka ce eh haka ne, amma duk da haka saboda tsaba sai dai an yi kure. Suka ce to ai mutanenmu sun tafi Baitul Maqdis, yanzu suna kan hanyar dawowa, idan har kai ka je suna daidai ina kuma yaushe za su ƙaraso? Ya ce eh da suwa na suwa ne na wuce su a wuri kaza, har ma taguwarsu wani ta samu matsala kaza, an yi kaza, kuma za su do lokaci kaza daidai bullowar rana. Suka ce yawwa, to ai kenan. Aka zo daidai lokacin aka yi cincirundu, muminai wasu masu ɗan rauni-rauni gabansu na ta faɗuwa. Amma irin su Abubakar da waɗannan hudun, Umar, Usmanu, Ali, ai suna cikin nishaɗi, sun san abin da zai faru. Shikenan lokaci na yi, rana na bullowa, ba su yi ƙasa a baki ba, suka ce yawwa hahiyar shamsu qad tala'at, to ga rana ta bullo. Can kuma suka ce hahiyar rakabu qad tala'at aqbalu, au su ma kuma ga su can sun bullo. Lamari ya ƙare malam. To da haka suratul Isra'i ta zo da wato abubuwa na ban mamaki. Da aka gama suratul Isra'i sai muka shigo sai suratul Kahfi. Sura uku uku ne a jere. Kahfi kuma kun ji abin da ta zo da shi na waɗannan bayan Allah, in yanda Allah ya aiwatar da ƙudurarsa a kansu ya bayyana ta. Daga mun gama wannan kuma za mu shiga shi ma suratu Maryam. Ita kuma ita ma gashi nan a haihu ba uba kudura. To haka abin yake a jere. To
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
To wala bisu fi kafin mun kai haula la quwata. Yanzu mun zo lokacin annabi, an ba mu labarin waɗanda suke tattauna akan Ashabul Kahfi. Birin mun ji abin da ake ciki. To yanzu mun sake komawa lokacin Ashabul Kahfi, magana tasu. Allah ce labisu fi kafi musalasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Abinda Allah ya rufe A cikin can da aya da yake cewa fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, sai muka toshe kunnuwansu su yi bacci mai daɗi shekaru masu yawa. Ba a faɗi adadin shekarun ba, amma a nan sai aka ce labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina, sun zauna a cikin wannan kogon shekara 300. Sai aka ce wasdadu tisa, sun ƙara tara a kan shekara 300. To me yasa ba ce wala bisu fi kafi salasa mi'atin wa tis'a sinina? Ba faɗi haka ba, ba ce shekara 309 kai tsaye ba. Sai aka ce sun zauna shekara 300, sai aka ce kuma sun ƙaro tara. Duk da kaga Ƙur'ani yayi wani abu, to nemi abin da ke ƙarƙashin wannan abun, ba haka kawai ba. Shi shekara 300 da suka zauna da ake magana, to shekara 300 a shamsiya ce, shekarar da ake kirgawa da rana, wadda ita ce miladiya suke dogaro da ita. Su kuma Larabawa ba da shamsiya suke jingina lissafi ba tun a sannan ma, su kuma da kamariya suke yi, wato shekarun da wata suke lissafi ba da rana ba. Su kuma da rana suke lissafi. Waɗannan wannan shekara 300 ta rana ce, idan da yini yini za a ƙirga shekara 300, idan da dare dare wata shi kuma 309. Kamar an ce sun zauna shekara 300, shekara lissafin irin ba irin na mutanenka ba, wasdadu tis'an, sun ƙaro tara a irin lissafin mutanenka Ƙuraishawa. An gane? To wannan shine, domin suna akwai bambanci. Duk shekara 33 tana ta shamsiya wadda ake kirgawa da yini tana ƙaruwa da shekara ɗaya akan ta kamariya. Shekara 33 za ka ƙara shekara ɗaya. An gane? Duk shekara ɗaya kuma akwai kwana 27 da awa waɗansu 20 da wani abu wanda yake ƙaruwa. Da haka a shekara 300 an samu shekara tara ta hau daidai a wannan lissafin. To abin da ya faru kenan zaman Ashabul Kahfi. To amma ita ma wannan maganar waye ya faɗa cewa shekara 300 da an ƙaro tara shine abin da suka zauna a cikin kogo? Allah ne yake faɗa, ko shi ma an hakaito maganganun mutanen baya ɗin ne su suka saro wannan suke faɗa? Shi yasa ma Allah yake cewa qulillahu a'lamu bima labisu. Kaga in ce ne Allah ne ya san daidai da yawan lokacin da suka zauna. To wannan maganar kaga ta zama cewa ba Allah ne ya faɗe ta kiman, wasu ne suka faɗa, sannan Allah ya ce a ni na san zaman da suka yi. Wasu suka ce kuma a'a, Allah ne ya ce sun yi shekara 300 kuma an ƙaro tara. Me yasa? Saboda da yake gaya annabi Muhammadu wannan maganar cewa ka ji shekarunsu, kuma wanda duk ya gaya ma ba haka ba, ka ce ga Allah yana faɗa, wanda shine kuma a'lamu malami su, shine masanin zaman da suka, kuma in ya faɗa ai magana ta ƙare, duk wanda zai faɗa kuskure ne. To shi kuma sai ya zama magana Allah ce kenan an yi haka, Allahu a'lam kuma. To lahu ghaibu samawati wal ard, lalle Allah shine masanin gaibu na sammai da ƙasai, dukkanin abin da yake a ƙasa yake gudana, ƙaraminsa ko babbansa, ɓoyayyensa ko bayyanannensa ko bayyananne, lahu shi kaɗai ne ma ya sani, sai ya sani ya sanar da wanda ya ga dama ya sani, shine masanin wannan. Absir bihi, waye mai gani irin na Allah? Wa asmi, waye mai ji irin na Allah? Duk babu. Malahum min dunihi min wali. Dan haka bayi mutan sammai da mutan ƙasai ba su da wani wanda yake wali, majibincin lamarinsu, mai kula da su, wanda zai yanda ya ga dama da su, min dunihi, in ba Allah ba. Ko Ashabul Kahfi ake magana, cewa Ashabul Kahfi nan da ka gani da ake ta gaya maka ga yanda aka ga yanda aka yi, akwai wani wanda ya tsaya da su ne? Akwai wani wanda ya ce rana ta karkace kar ta shiga kogon su in ba ni ba? Akwai wanda ya battar da su suka shekara 3 kuma na tashe su? To malahum min dunihi min wali, ni kadai na tsaya kuma ni nake ga maka yanda abin yake. Wala yushriku fi hukumihi ahada. Kuma ba za a ce to Allah eh shi yake da wannan, amma ya gayyato wani ma ya taya shi wannan, ya ce a'a, la yushriku ahadan fi hukumihi. Allah baya gayyata wani a cikin aikinsa, shi kadai ne a siffarsa, shi kadai ne a aikinsa, shi kadai ne a zatinsa, shi kadai ne a yanayinsa, shi kadai yake yanda yake so. Ba mai shirka a nan, kowa bawa ne, shine sarki. An gama Ashabul Kahfi kuma.
Daga nan wannan ayar ƙissa Ashabul Kahfi ta ƙare, za kuma mu shiga wani abin, wata za a buɗe mana wani fejin daban kuma. Kuma yana da kyau ko minti 2 ne ai mu yi kiwo kaɗan a cikin abin da ya wuce, domin Allah ba yana gaya wa wato al'umma a cikin Alƙur'ani, al'umma annabi Muhammadu ƙissa ba don su ji kawai ko su ce Allahu Akbar, ko kuma kawai su ji daɗi sun jiga sun samu labarin yadda aka yi. A ina tsaya ka ga kai kuma ya za ka yi da wannan. Duk abin da ya faru a cikin Ashabul Kahfi ya kamata mu tsaya da shi mu ma, banda shiga kogo. Har shi ma in dai na ma'ana ne sai a shiga mana. Tun farko dai Allah ya fara ba mu labarin waɗannan mutanen matasa ne. To kaga akwai dauri na matasa mai ƙarfi a cikin harkar imani wanda ya kamata su tsaya, ba fange-fange ba, ba ya neman ya za a yi su rayu rayuwar duniya kawai matasa ba. In sun yi wannan sun barar da abin da wasunsu suka yi su ba su yi ba. Don waɗannan Allah bai fara ba mu labarinsu ba sai da ya ce innahum fityatun, wasu matasa ne samari. To kai saurayi yaya kake da wannan? To kar shi tsoho ya ce ba zai yi abin da za mu, ba zai abin da za mu faɗa ba. To in ka tsufa baka irin nasin ba, baka ba sai ka koma saurayin ba ka yi. Sai ka tsufa baka zama haka ba, sai ka zama haka kana tunda da kana da rayuwa ko. To da haka waɗannan mutane misali ne mai ƙarfi a duniya akan yanda suka tsaya tsayin daka wurin tsaye da tauhidi. Kuma mutanen nan misali ne muhimmi wurin cewa suka rabu da iyayensu, suka rabu da matansu, suka rabu da ‘yan uwansu masu matan, suka rabu da daular da suke ciki gaba ɗaya, suka fada cikin kogon dutse. Kaga kada ka ce wata wahala za ta hana ka tsaye da addini da kuma aikin imani. Wannan misali ne da ya kamata ka ɗauka kai ta tunaninsa akai ta ya za ka tsira. Mutane ne da suka wato tsira da addininsu kuma Allah ya karɓi hijirarsu. Kai ma har yanzu Allah ba zai fasa karɓar wanda ya taho zuwa gare shi ba, ba sai Ashabul Kahfi ba. Ashabul Kahfi ma suke wata yan wata al'umma, mu kuma da aka ce kuntum khaira ummatin, ku kufa zama mafiya al'umma alkhairi. Abinda za a yi maka kai in kai irin na Ashabul Kafin ba sai ka gan shi ba. Ai sai ka zama yadda ka zama a wurin Allah fiye da yadda ashabul kafin suka zama, in dai ka bi Allah da kyau. Dan Allah ya ce mu ne mafiya alkhairi. Sannan a cikin kissa Ashabul Kahfi mun ji irin wanda cewa duk wanda ya taro zuwa ga Allah, wallahi Allah zai taro zuwa gare shi. Mun ji yadda suka ce mun yi shawara, mun ce ba za lan nad'u min dunihi ilahan, ba za mu bauta wani in ba Ubangiji ba, cewa za mu tafi kogo, Allah hayi ilana min amrina marfiqa, Allah za mu shiga inda mun san a wurin ba komai, shirya mana wani abu. Ya kuma shirya musu. Ashe addu'a suka yi Allah ya karɓa. Ashe duk wanda yake kan hali mai kyau tare da Allah, idan yi addu'a yana mai murshi a ransa zai ji Allah ya karɓa a take, ba sai an wani lokaci ba, jira kawai zai yi lokaci yayi. Amma ka zama kana da hali mai kyau ma Allah, tare da Allah. Sannan mun ji irin yadda Allah ya gudanar da ƙudurorinsa. Dama mun yadda mai ƙudurar ne, mai aiki ne yadda yake so, amma ai ka ji yadda ƙudurar ta gudana a zahiri kuma kan Ashabul Kahfi. Rana da take fitowa tana da hanyar da take bi, an ce kauce wannan hanyar, ta kauce. Sun kwanta bacci, bacci ne ba mutuwa ba, sun kai shekara 300 amma ba wanda ya gezau, ba wanda ya kuma, sun farka yadda suke. Wannan ƙudurori na Allah, Allah ya bayyana su a wurin nan don ka ƙara sallamawa, domin ba wai sai kafiri ne kaɗai yake zama ya ga izina ta Allah ya waye musulunta ba, kai ma musulmin kana ƙara sallamawa idan ka ga abin da ya dace ka sallama din. Sannan mun ga irin alfanu na abotar na Allah, wannan mun faɗe shi a cikin karatun. Wanda yake na Allah, idan ka abuce shi to wallahi Allah ba zai baka haka ba, sai ya baka la'ada ta cewa ka abuci nasa, kamar yadda kare ya abuce su ya raka su, amma Allah bai bar ambatan wannan karen ba. Kuma ba wai ambato kawai ba, shi karen shekara 300 da wani abu, karnuka nawa suka mutu? Eh, da Allah fa hango mun har karnuka nawa ne babu su, amma Rayuwar da suka yi ita ce rayuwar da yi. Sun tashi da karansu. Ai da suka tashi baka ji sun ce, baka ji suna cewa ina karanmu ba, yana nan ne. Shi sa ba su neme shi ba, sun gan shi. To wannan ya aboci bayan Allah, kare kenan fa, ya aboci na Allah. Allah ya bar shi da ni'imar da yake bayan Allah suna tare da ita nasa. To dan Allah ya za a yi a ce mutum wanda ya imani da Allah, wanda yake son manzan Allah, kuma ya so wani na Allah, kuma Allah ya bar shi shi ma. In ka haɗa ya ka gani. Hadisi ya inganta a cikin ingantattun hadisai na Bukhari, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah na da waɗansu mala'iku masu yawo suna duba inda ake ambatansa, inda ake zama ake zikiri. Idan suka je sai su samu wani wuri, sai su samu wasu mutane suna zikirin, sai su gaya Allah sun samu. Sai Allah ya ce su gewaye su da rahamarsa, su lulluɓe su da rahamarsa. Sai ce amma ga wani can a gefe shi ba zikiri yake ba. Sai ya ce ku haɗa mun da shi. Su irin waɗannan mutane na Allah su ne irin wanda la yashqa jalisuhum, wanda yake tare da su ba zai zama matsiyaci ba. To haka lalle a abuci mutanen Allah waɗanda suke tafi zuwa ga Allah ɗin, ba masu kore mutane zuwa gare su ba, a masu kore mutane zuwa ga Allah, saboda in ka bi su wurin Allah zaka, to ka aboce su waɗannan mutanen. Lalle a cikin wannan mun ji waɗannan abubuwa. To haka da kuma abubuwa daban-daban dai waɗanda wannan kissa ta zo da su, waɗanda suke ababen izina, mun faɗe su a cikin karatu. Da haka jin kissar ya sa mu kwankoma ka ga me za mu zama mu kuma in Allah ya yarda. Wani lokaci za ka ga wani abu ɗaya za ka ɗauka daga cikin na shiriya, me zai faru? Da yawan da ka kasa ɗauka, wannan ɗayan sai ya jawo maka kuma sauƙin a yassare maka kuma kai sauran ma. Kar ka ga abun da yawa ka ce sai na ɗauka gaba ɗaya. In za ka iya ɗauka gaba ɗaya hakan ake so, amma in ba ka fara ɗaukar ɗaya wanda za ka iya ka jarraba, sai Allah ya sauƙe maka sauran. Su ma me ya faru? Ai su ma imanin da Allah suka yi na gaske, sai Allah ce zidnahum huda, sai muka ƙara kora su da wannan imanin nasu zuwa wata shiriya. To da haka muna fata Ubangiji Allah ya kora mu zuwa gare shi, kamar yadda muka ce dama a cikin nasiha da muka yi ta farkon buɗe karatu, in Allah ya yarda a cikin karatu, saboda abin da ya rage duniya yanzu kawai bayi su koru zuwa ga ubangijinsu, su koma nan ne makoma, nan ne mahuta daga wannan bala'e-bala'e da suke doso duniya, waɗanda muka sani da wanda ma watakila za su zo da ba mu sani ba, Allah dai ya yi mana. Amma dai babban abin yi, bawa ya ɗaura zuciyarsa zuwa ga Allah, ya kwanta da Allah a zuciyarsa, ya tashi da Allah a zuciyarsa, to yayi maganin wannan fitintinin da duniya. Allah ya taimake mu. Mala Atiku, a cigaba.